إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 13 ga watan 1, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To muna cikin dai wato mutuwa, yadda masu ƙasƙantacciyar himma ke cikawa. Sukan cika cikawa na ƙasƙanci. Jiya dai mun ji wancan a yadda ya cika. Ga wani la'anar dina fi sakarat. Ya shi kuma wannan ya zagi addininsa lokacin da yake cikin magagin mutuwa. Kun ce tsine zagin addini lokacin da yake cikin magagi. Wani abu ne da yake zuciyarsa, amma ba zai bayyanu ba. To kullum lokacin da mutum ya tashi mutuwa, komai na tare da shi zai rasa shi, aikace-aikacen da yake. Abin nan da ke cikin zuciyarsa a nan zai a irinsa zai mutu. Duniya kai ta zama kana ta ɓoyewa a gaban jama'a, har sai cikawa ta zo wa mutum, sai a waye gari ya cika da abin da ke cikin zuciyarsa. Wannan dai labarin wani matashi ne. Haza shabun fi muqtabali umrihi wa ray'ani shababihi. Yana cikin ci gaban rayuwarsa, durfafan rayuwarsa ya yi sama, yana cikin ƙuruciyarsa, ray'an. Kana ma'aridan anillahi, mutum ne ya gafala da Allah Tabaraka wa ta'ala, an khaliqihi wa maulahu. Wa lahu hadithu sayyara, mota ta faɗi da shi, ainihin haɗari na mota ya ritsa da shi. Wa kana mudarrajan bi dima'ihi, yana fata-fata da jini, cikin shame-shame jininsa, fi halatin sayyi'a yuraffa laha, yana cikin wani hali ana jejanta masa, ana tausayinsa. Faqataraba minhu ahadun nas, wani daga cikin mutane ya matse shi. Fawajadahu fi halatin naza'i, ya same shi cikin halayyan fitan rai. Yu'ani min sakaratil maut, yana fama daga magagin mutuwa. Fara da shi wannan mutum an yadhkurahu, ya tuna masa bishahadati, fala'allahu yahtimu lahu, saran ko ya cika da wannan bi khatimati sa'ada, kama nadaba ila dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya so yadda mutane su yi wa marasa lafiyansu ko mutanensu wanda gargaran mutuwa ta faɗo musu. Bi qawli laqqinu mautakum la ilaha illallah.
Ku laƙana wa masu mutuwanku kalmar shahada. Wa qawluhu man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Da faɗinsa duk wanda ya zama ƙarshen kalmarsa ta mutuwa la ilaha illallah zai shiga aljanna. Lura da abin da zai kasance ma kamar ya kasance. Faƙalar rajulu, mutumin nan ya dubi maganan annabi, ya dubi halin da wannan ɗan taluki ke ciki, la'alla bai ji shi bai na kalmar shahada. Qala qul la ilaha illallah. Sai la ilaha illallah. Sannu farafa dhalika shabul musabu ra'sahu. Wannan yaro wanda aka ji masa da wannan hatsari ya ɗaga kansa. Wa kana damahu ya jini ke ta zuba daga jikinsa. Wa qala bi lahjatin amiyya, shine yake magana da amiyanci. Zaka ji kalmomin a gutsuro wannan a gutsuro ma sallai wala bisala. Da Allah dai abin da ke nufi shi fa bai taɓa sallah ba. Raha Allah yal'an wa sabbat ce kai Allah tafi daga gare ni. Ya fara zagi, ya fara zagin addini. Thumma qubida wa thumma qada nahbahu. Haba wani numfashi da zai shi kenan nan ya halaka. To wannan ai kaga a cikin jama'a idan su za gani za a yi sallah da su. In wani harka ta addini ya taso su shigo su yi ruwa su yi tsaki. In an koma goma gefe su koma duniyancinsu. To irin wannan kamar yadda hadisin nan ke cewa mutum zai yi aiki ya rage ɗani sai ya aikata aikin ya mutu. Da lokacin nan kawai yana ga wahalar ta ishe shi fara zagin Allah ma tukuna ne ɗora masa wannan abun ɗin. Shi kenan kwanan ya cika. Kaga ya cika a irin mutanen da ya cika a irinsu. Kuma Allah ne ya samu kuma shi. Amma dai a ce wannan ɗanka ne ko ɗalibinka ne irin wannan cikawa, ɗan uwanka irin wannan cikawa, abun babu daɗi. Wannan kenan. Akwai wani shi kuma cikin dai masu ƙasƙantacciyar himma, ya zane biha ba da mautiha. Nan ya yi zina da ita bayan ta mutu. Wata yake so har ta mutu ya bi ta har kabarin ya zina da ita. Kama huwa inda Allah. Mu galibanin ba a fai tara mana irin wayannan bayanan ba. Idan abun ya auku a anguwa aka yi zugugu, aka yi zugugu, shikenan ta kau. Kuma duk abun da ba rubutawa aka yi ba, an samu wani lokaci ma ce ma ba a yi ba. In ma ka faɗi shi tatsuniya ce. Tunda menene galiban ya samu irin wasu matasa marasa hankali. Hankalinsu a tafi yake. Shi abun da bai gani ba babu shi. Sai duk abun da ba shi ya gan shi ba babu shi. Ko kuma wani wanda ya yarda da shi ya faɗi. Yanzu kamar misalin kullum wannan maganar abin nan ɗin nan baƙin ciki ba a ɗaukan mana hoto ba. Wanda Awwal ɗan gumba zo ne ya ce a garinsu ya je gida. Ya tarar ana hayaniya. Ce me yake faru? Ya tambayi limamin gari yake ce masa wani yaro ne Allah ya masa cikawa. Da daddare aka yi masa wanka, aka gama, aka je aka ajiye sai da safe. Kawai makara ta kama da wuta. Duk aka fi da shi a taƙaice da an yi wajen haka sau biyu. Ɗakin gawa ba fitila ba komai makara ta kama da wuta. To sannan kuma ka duba wancan wanda ya auku a ina jin a Jigawa ne, wanda ya je haƙan kabari. Ya ƙaƙulo kabarin ma ya faɗa ciki.
Sai ga takalmi a gefe, kai ya yi ciki. Tafiya an ta tafiya, wani na cewa wasan kwaikwayo aka yi. To kaga irin wannan, kaga ya kamata wanda suka dace su yi shaida a kai, tunda kayan wa'azi ne. Wa fi kulli shay'in aya. Sanurihim ayati fil afaqi wa fi anfusihim. Wa yurwa anna shaban kad ahabba fatatan. Labari ya zo akwai wani matashi da aka yaso wata yarinya. Ta mallaka alaihi sam'a, ta riƙe jinsa, wal basara daga nansa, ma'ana ya shaƙu da ita. Wahalar dunahu wusulahu ainihin ilaiha awa'iqu qaddaraha Allah. Sai Allah ya kawo wasu tannaki da Allah ya shirya su, suka shiga tsakaninsa da ita. Wasawarifun katabaha khaliquhu, da wasu masu kautarwa da mahaliccinsa ya rubuta su, ya kaddara su, wa maulahu. Fa'ana suna zaune, tana kewayawa yana kewayawa, a kwana a tashi a je a dawo. Wa ya haji muhadimul ladzati ala hadhihi alfata. Kwatsam mai yanke jin daɗi sai ya auka wa wannan yarinya, Allah ya mata cikawa. Wa ya akhudhu Allahu wada'ahu, Allah ya ɗauka ajiyan shi. Wa tasallama ruhaha libariha, ranta ya sutale zuwa ga mahaliccinta. Fa akhadha ahluha, ainihin ‘yan uwanta suka ɗauke ta, fagassaluha, suka wanke ta, wa kaffanuha. Thumma sallu alaiha, suka mata sallah, wa dafanuha fi qabriha, ainihin suka sa ta a kabarinta. Sandukul amali, ƙarshen aiki da kenan. A'a, yaro ya ji ta mutu, wajen na jununuhu, nan ne fa ya haukace, haukarsa ta shiga hauka. Kaifa tadhhabu minni, ya za ta sutale masa, duna anna adarika minha ma'arabi, ba tare da ya biya bukatarsa da ita ba a harshensa. Wa aqdi minha shahawati. Wajtalathu shayatin, shaidanu suka fisge shi, shaidanunsa suka ja shi, suka kala masa. Wa azzathu ila jarima, suka tura shi, suka fisge shi zuwa ga aikata ta'asa. Ma arifat tarihu mithlaha, a tarihin duniya ma ba a taɓa jin wannan ba. Fa dhahaba ila qabriha, shine tafi kabarinta, fi zulmatil layli, cikin duhun dare. Wa hunaka haythu la yarahu siwa Allah, nan inda ba mai ganinsa sai Allah. Nabasha qabaraha, sai ya buɗe kabarin. Wa fa'ala biha jarimata zina, yayi abunda ina zina da ita. Wa hiya mayyita. Wal adaha min dhalika al-amr, abunda ifi muni ko daga munanan wannan al'amarin, annan nasa aqbalu alal qabri fil yau. Washe gari aka zo kabari atali, wa idha bihi mayyitan matruhan alaiha, sai gashi a mace yana kife a kanta. Iyaye su zo su gani, in yana da malamai su zo su gani, dangi yan gari aka zo suka gani ga shi a kanta tsirara.
Nan dai inda ya tashi zai yi zata nan Allah ya karɓi ransa a kanta. To haka. To irin waɗannan abubuwa ai za ka yi ta samun su, za ka yi ta samun su. Ka san an ƙware da munafunci ɓoye abu. Maimakon abu ya fita fili ta inda zai zama wa'azi. Sai ka ji ana can za a kunyata a rufe asiri. In mu ne a wannan zamanin maza maza za a yi a ɗauke shi. A ɗauke ta ko a haɗa su a kulle. Ko yi shiru. Yar gidan malam ce. Kada malam ya ji kunya. To, in Allah ya banka rabu ya malam zai. Kowa da aikinsa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ya aka annabi Nuhu da ɗan shi. Ya aka yi annabi Lutu aka kwashe da matan shi. Saboda kanan wanda ya aikata laifi in na hukunci ne a yi masa ko ɗan gidan waye. Saboda haka nan idan za a yi haddi ba ga Umar ba, Allah ya ji kan Umaru.
Amin.
Radiyallahu anhu.
Amin.
Ɗansa ne ya kurɓi giya. Komai dai cancanci haddi daga cikin haddi a Misira. Aka tura wa ɗan uwan a jaya masa haddi. Aka yi masa haddi, to za a aske masa kai tun da su Larabawa an ma aski an gama tozarta ka. Sai ce a shiga cikin gida ya masa aski. Aka shiga gida aka yi masa aski, Umar ya ji labari ce maza a kawo shi. Da aka tura ɗauko shi ma da azaba aka ɗauko shi. Kan sirdin ka ice ya hau kafin ya dawo duk cinyoyinsa sun ƙare. Aka zo da shi yana sauka aka ce mu je filin haddi. Yace baba ban da lafiya. Yace ba komai ko ka mutu. Aka je aka masa haddin ya mutu. To yanzu kuwa me kake gani? In dan gidan Alhaji ce ka gani Alhaji zai ji kunya, ka san Alhaji shine mai ƙoƙari a masallaci kuma shine shugaban kwamiti kuma duk za a ba da taimako shi ke ba da taimako, saboda haka nan a rufe asiri. La wadaran naka ya lalace.
Amin.
Ya ce a wannan dan gidan malam ne. Ai yan gidan malam ce a rufe asiri, malam kullum yana karantar da mutane ba dare ba rana, sai ga yarsa ta yi abin kunya, a rufe asiri. Malam a bankaɗa ta. A yi mata hukuncin da ya dace, a yi masa hukuncin da ya dace. Kamar yadda za a yi wa ɗan talaka, kamar yadda za a yi wa 'ya'yan ɗalibai, kamar yadda za a yi wa 'ya'yan anguwa, ita ma a yi mata irinsa. Shi ma a yi masa irinsa.
Allah salamu.
Na'am.
Kusan irin wannan dai bai dai kai wannan ba, amma ya faru a nan garuruwan nan dai namu wata anguwa haka nan.
Eh, na wannan ya abin nan ne, na'am.
Eh, wasu ne suna saurayi da budurwa suna neman aure, har an sa rana saura sati ɗaya. Wani dare dai haka sai shi ya je wurinta. Malam, washe gari da safe ana neman wurinsu duka, sai gashi an je an same su. Haihuwar uwarsu kowa ya mutu.
Sun mutu.
Sun mutu duk.
Wanda ya yi magana ya sake min, wanda bai kaji da kyau.
Na ji ma.
Na'am.
Ya ce ne saurayi da budurwa da suke soyayya.
Suke soyayya.
Eh, aka neme su ba gansu sai wani lokaci sai aka gansu.
Eh, aka an samu su rana.
Aka gansu. Eh, an kusa bikin ba.
Eh.
Saura sati ɗaya.
Eh.
Daga nan shi kenan sai aka same su wani guri dukkan su tsirara sun mutu baki ɗaya.
Sun mutu a wuri guda ɗaya. Kaga shabihun bidalika. Wanda bai ji maganan ba, saurayi ne da budurwa. Suna soyayya da juna dai a taƙaice yana ma neman ta da aure. Har an sa musu rana an kusa bikin. Abun da ya kai su ya kai su inda ya kai su kawai aka tadda su a ɗaki sun mutu gaba ɗaya. Ko aka tadda su a wuri sun mutu gaba ɗaya, haka ne ko?
Eh, tsirara.
Tsirara, eh, sun mutu a wuri guda ɗaya tsirara. Kaga shabihun bidalika.
Mm.
Sai mai maganar likita ne. Tun da kaga su za a kawo su su zo su duba me ya kashe shi, me yayi kaza, me yayi kaza, irinsa.
In ma mutum bai ji tsoron Allah ba, ya ji tsoron abin da ke aukuwa. Irin wannan faɗin sai fi alheri. Saboda haka nan mai mutane su wa'azu da shi. Amma irin wannan ba ɓoye ce an yi kenta, an rubuta, an yi komai, illa iyakaci in ma an rubuta maganin tarihi ɗan gidan wani ne, yar gidan wance, illa in an tashi in wa'azi ake ce wani saurayi da budurwa ga abin da ya same su, kamar yadda wannan ba faɗo sunan shi ba. To amma idan ana neman a cikakken wurin za a samu sunan shi. Wannan maganin tarihi, tarihi zai faɗi, ba a ɗaga wani mahaluki kafa a ce wai ɗalibi ne, kullum yana masallaci, kullum yana masallaci. Saboda kai yana masallaci, masallaci lasisi ba ka saba wa Allah. In kana zuwa masallaci kullum, to ka ɗabbako, ka ɗabi'antu da siffar yan masallaci. In ko ba haka ba, duk da wani bai auku ban kaɗa ka za a yi. Sau da kanan ka yi kaffa kaffa kenta, ka ji tsoron Allah, ba ban kaɗan ba. Ka ji tsoron Allah, amma Allah in ya ban kaɗa ka, to ban kaɗa ka za a yi. In ko Allah ruwa ma asiri shi kenan. Da haka nan gaskiya ba ta domin ka dubi annabi ke cewa ainihin lokacin da aka yi sata aka zana cewa yar gidan su wane ne, abin nan me yake da suna kaza kaza, saboda kadan danginta wannan ya zo yi magana, wancan babba ya ce kai wallahi idan Fatima yar manzon Allah ta yi sata suna yanke mata. Wannan shi halaka jama'a. Idan abu ya samu attajiri ko malami ko babba anguwa sai a kau da kai, idan abu ya samu talaka a zartar da hukunci. Wannan shi halaka na ba. In za a yi doka bai ɗaya ake yin ta. Yadda in aka sa doka a makaranta to kuwa dole bi ta. In aka sa doka duk inda aka sa ta doka, doka ce ya zartar da ita. Sannan kuma ba wani abu ne ba wanda za a ce magana ta watsu a gari ka samu munafukai na cewa ka ku bari malam ya ji, ka a bari ma don me ba zai ji ba, duk duniya sun sani. A faɗa masa abin da zai iya maganinsa ya maganinsa, abin da ya fi ƙarfinsa ya bar wa Allah. Ya fi jin jan wani kishin kishin ya kwa zauna nan a yi cikoi a yi surutu, nan a koma cikoi a yi surutu, a fito da tafi a gaya masa ga abin da yadda ‘yanka ta yi, ga abin da ɗanka ya yi, ba magana munafunci. Wannan shi zai samu gyara. Ɗan gidan alhaji ko ‘yar gidan alhaji ta yi ko mai ne sai a faɗi, kuma a same shi ga abin da wancan take yi, wani ya kamata ka ɗauki mataki, mu ɗauki matakai, za mu taya ka da abin da za mu iya taya ka, amma kai kafi mu duk da duk abin da za mu taya ka za mu yi. Don in ba haka ba ƙarshenta kai ka ɗauki matakin can matarsa da je ta same shi ta kalallame shi, kaga dai wani ya hana wancan sakewa, ƙage ma ike mata. Haka matan nan suke, kusan matan mu'uzami idan yarsu ta yi laifi ba su taɓa yadda su yadda yarsu ta yi laifi, dan da za ta yi to meye in menene za a yi, za ka ji suna zagi da menene da cin mutunci, tana ma iya sa niƙabin ƙarya ta je ta cakume shi. A'a, ba za a haɗu ba a yi rajamu a gyara yaro, a yi rajamu a gyara yarinya. A'a, a rufe asiri, a rufe asiri. To a je a rufe asiri, yau matubula sara'iru na zuwa.
Mm.
Ranar da aka je inda za a bunna, ranar tonon asiri na zuwa, ƙwandama a tona kai ka sutale daga nan kafin a je wajen tonon asirin, tunda duk wanda ya ebo da zafi zafi bakinsa zai kai. Kai za ka yi duk abin da za ka iya yi kana mutum. In yi Faskari ka daga nan sai to an je gaba da shi Allah ka san yadda aka yi. Ga yadda na yi, ga yi abin da zan iya yi da ne. In ya yi shi kenan fita, in kuma bai yi ba to Allah kiyaye. Aradat fitnatan fatabat thumma matat. Wata ita kuma ta nemi halakan, shikenan sai ta koma ga Allah, ta yi tuba taubatun nasu, sannan Allah ya yi mata cikawa.
Ita kuma ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, hai ba ta matattaran ainihin abun nan. Yi isa annabi ya yi gaskiya. Dole ka je ka da ba ka manta hadisin nan. Annabi ya riga ya faɗi, ban bar hatsari a bayana wanda na fi jin tsoro wa al'umma na irin mata. Ingantaccen hadisi ne. Amara qaumun imra'a zati jamalin bari'in an tata'arrada lirrabi bin Khusayn. Wasu mutane masharanta kenan. Kana nan kana harkanka, wasu na neman haɗa maka mahaɗo mato. Jiya na faɗa muku, na maimaita, kuma ina yawan faɗi na maimaitawa. Tsakanin da mutum da mata sai dai roƙi Allah.
Gaskiya.
Sai dai ci gaba da ba ka ce ni na wuce. Ni na fi ƙarfin kaza, yadda baka fi ƙarfin shaiɗan ba to baka fi ƙarfin mace ba. Sai dai ka roƙi Allah ranar da abin ya taso Allah ya sa maka adali. Da gayya sai ce ba wani ba ne ba, ku banni da shi. Zan yi maganinsa. Da dama in kana sauraron maganganu za ka ji maganganu suna faɗawa abokansu maza. Ta je ta lallaɓi, musamman yanzu kaga irin yadda ake satin ɗin nan. Sai je can yana ɗaukan hoto, ta suna ɗaukan hoto, haba malam kaza kaza, haba malam kaza kaza. Ta gama ya ta ɗauka ta tura duniya. Ga Ustaz. Sai kuma ka ɗauki wannan wayan nan wani tuwo da miya. Ko ta ganka kana wa'azi, ana wa'azi jama'a na mamaki, ce wannan mutum shi kuke mamaki? Ga hoton shi, ga sautinsa, ga irin kalmomin da yake faɗa mu. In kana son ka gan shi zan iya kiran shi. Kuna zaton wannan waya wani abun arziki ne, malam sharri aka haɗa a ciki. Yana ganin da gudunmowan shaiɗan ƙirƙira waya akwai taimakon shaiɗan ciki. Akwai alheri amma akwai sharri. Don za ka tadda da za ka auna sharrin da ke ciki ya fi alherin da ke ciki yawa. Silahu ne zul haddaini. Saboda haka nan mutane aka haɗa matan kansu iyaka ne. Sannan idan ana son ka dami mutane ko kana faɗa mutane laifinsu ko kana wani abu, sai ce bari za a yi maganin ka. A shiga, a fita, a zagaya, a dawo. Ana iya a samu mutum ya zauna tare da kai shekara yana karatunka. Shekara kaɗan kenan, shekara ina karatunka. Ana ce duk mutumin da ka saurare shi shekara guda ina magana, sai ka gano ra'ayinsa. In dai kai shekara kana sauraren shi, a kullum za ka ji shi, kasa kasansa, menene ɗinsa, za ka gano manufan shi, kar ma ya faɗi manufan shi. To daga nan abin da aka so mai kake sha'awa, ya za a yi ma a yi ma. To daga nan za a nemi irin wanda za a turo maka. Shi isa mu ci gaba da roƙon Allah. Kuma ina roƙon na ƙarawa ku ƙara sa mu cikin du'a'i. Ni dai na roƙon ku sa ni cikin du'a'i. Khasa dole zage-zage ɗin. Na fata duk mai ƙaunata ya sa ni a cikin du'a'i, amma a ɓoye ba a gabana ba, ban ma son sani. Lokacin da kai wata ibada kake ganin ta yi ma, to don Allah ne aka sa ni cikin du'a'i. A sa ni cikin du'a'i. Matan ku sa ni cikin du'a'i. Saboda menene? Musiba ta kai musiba. Abinda za ka iya tarewa da kanka ka iya tarewa. Wannan Allah ne zai biya ka. Ban ma son sani. Wasu mutane ne suka umarci wata mace zati jamalin bari'in, tana da kyau na fitan hankali, an ta ta'arra lirrabi, sannan fi wannan bawan Allah arrabi, fala Allaha tuftinuhu, a samu ta rikita shi, ta dama masa lissafi.
Waja'alu laha in fa'ala dhalika alfu dirham. Suka sa mata dirhami 1000 har ta yi haka, ga kuɗinta cash. Mace da son kuɗi. Ga ta kyakkyawa. Ta yi kwalliya, ta yi ɗinke-ɗinke, ta sai kayan shafe-shafe, ta sami abun kayan lashe-lashe da kayan tsotse-tsotse da kayan bukukuwa da ɗinkin anko mutanawwi'a. 1000, muna son ki halaka mana malam. Falabisa ta ce an gama. Wannan magana an sha jinta Banu Isra'ila. An sha jinta Banu Isra'ila. Amma tana nan cikin al'umma Annabi Muhammad. A tun daure ma ballanta ne yau da rashin imanin ya daɗu. Falabisat ahsana ma qadarat alaihi min athiyabi, ta sa ainihin mafi kyawun abin da take iya sawa na kaya. Wata tayyabat bi atyabi ma qadarat alaihi. Ta sa turaren da mafi ƙanshin abin da take sawa na kayan turare. Thumma ta'arradat lahu. Daga nan ta bijiro ta same shi hina kharaja min masjidihi. Ya fito daga masallaci. Fa nazara ilaiha, ya kalle ta ya ga irin shigan da ta yi. Fara'ahu amraha, lamarin ta ya firgita shi. Fa aqbalat alaihi wa hiya safira. Ta fiskonto da shi fiskarta a waje. Wannan ko ya nuna wurinsu ba mata ba su bayyana fiskokinsu sai dai in suka so fitinan mutum. Farada Rabi an yadhkuraha bi ni'amillahi, sai ya yanke bari tuna mata ni'imar Allah alaiha. Ta duba irin ni'imar Allah da yi mata, wa annahu qadirun ala salbiha minha. Yana da ikon karɓe ni'imar nan daga gare ta. Munasaba na wannan karatun wanne da yau da safe wani littafi ne tsakanin da'uwar dawa ne wanda ka ce a'a na matuno al-istiqama ne, littafin istiqama ne. Duk mutumin da yake zina yake alfasha kafin ya mutu sai ya zama kaman alade ko biri dukkansa. Komai kyan yaro muddin ya kama zina, to kafin ku kai 'yan shekaru kaɗan sai ya zama tamkar fiskan nan sai Allah bashe ta kamar irin ta alade. Kai halittar jikinsa sai ta kuma kamar irin ta alade, gashi ne dai babu irin na alade. Illa shi yana magana in mace ce sai ta zama tamkar aladiya. A galabiyan kyawawa haka Allah kan jarabce su irin wannan. Duk kyakkyawa namiji ko mace in dai dizimsi wannan kyan nashi ya ruɗe shi, yana zina, yana luwaɗi, yana kaza, to kafin ya mutu kuwa sai Allah dandanan ba wai zai wani tsohuwa zai ga halitta nan ta canza, in fari ne, in baki ne, in me ya juya ya zama alade alade haka, ko wani biri biri irin kwatankwacin irin goggo goggon biri ko irin jambirin nan, haka zai zama. Masu hankali da sun kalli mazinaci a cikin jama'a fita daban. Ɗan luwaɗi ba sai ya ce ba, da kallon shi ya fita daban, sai dai ba dama ka faɗi. Illa dai kawai ya ce wannan Allah ya sauƙaƙe, amma ba za ka faɗi ba. Amma dai dole kai za ka kaffa kaffa da shi, akwai abin da yake akwai. To hakan nan wannan ya tunatar da ita Allah fa mai iko ne ya sutale miki wannan ni'ima da Allah ya baki. Wa an yu'aqibaha, ya mata uquba biha da wannan kaman. Fa qala laha kaifa biki law qad nazalti aw nazalat tilhumma bi jismiki. Ya ko zaki kasance Allah ya turo da irin wani typhoid a jikinki. Fa ghayyarat ma ara min launiki, ya canza abin da nake gani daga launinki. Kalan jikinki ya canza ya zama wani abu daban wa bajatiki.
Ya zaki? Ta yi shiru. Am kaifa biki, ko ya zaki law nazala biki malakul maut? Kan san yana da iko mala'ikan mutuwa a nan inda kike tsaye sauka maki. Mala'ikan mutuwa ya sauko maki. Fa qata'a minki hablal watin, ya tsinke miki laka. Nan fa zaki miƙe. Ki tuna manufanki. A haka zaki sadu da Allah. Am kaifa biki law qad sa'alaki munkar wa nakir. Yayin da mala'ikun nan masu tambaya na kabari suka fito suna tambayan ki, ko da mu'tazilawa sun ƙaryata su. Fasarakhat sarkhatan, da sauran imani ta ƙwalla ƙara. Tun daga manufanta ta zo za ta yi mamalan kaza. Ga shi kuma wannan magana tun da ta bullo daga zuciya tsarkakakkiya, ta yi wani kuka, fasaqatat magshiyan alaiha. Thumma tawajjahat ila ibadati, daga nan ta koma bautan Allah. Faluqibat bi abidatil Kufa. Tana ɗaya daga cikin matan nan masu bautan Allah a birnin Kufa. To wannan haka kun ga topic ɗin, aradat fitnatan fatabat thumma matat alal ibada. So saboda kana akwai abubuwan na tunani a wannan labari, abubuwa na wa'azuwa a irin wannan labari, mutum bai da imanin irin wa'ancan. To amma fa inda kake tafiya nan ana kallon takunka. Yadda kake takawa ana tunanin an ji kaza, an karanta kaza, tunda irin wa'annan labarai ana tara su, malam wani ma an same shi ta kaza, Alhaji wani ga an same shi ta kaza, sarki wani ga irin yadda aka same shi ta kaza, a ɗauko abin da mutum ya ajiye in ka motsa. Wannan 'yan mata da suke kara kaina tsakanin ku ya tara, musamman masu karantarwa. Na tabbatar da ya ce ɓangaren kake faɗi, 'yan kasuwa ma suna karo da irin wannan. Amma kaga malamin makaranta? Kaga malamin makaranta? Kaga malamin makaranta? Ko ya tara. Idan mace ta yaga ka ta zubar maka mutunci a duniya, har abada ba za ka mutunci ba, har abada. Ko wurin ibada ka shiga za ka na ƙyanƙyanin ka. Kai ba kai ne kaza ya faru da kai ba. Dole sai dai ka nemi yadda Allah gefe. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Dole sai dai ka nemi wani lungo ka ci gaba da bautan Allah kawai, ka bar ma maganan duniya, ka nemi Allah ya karɓe ka. Amma ba wurin ɗan adam ba. Ɗan adam kam ka riga ka gama ɓata kanka, lamarinka ya yanke daga cikin jama'a. Ku yi hattara, ku mu yi hattara. Ka ƙara da roƙon Allah, Allah ka fitar da mu, Allah ka tsare mana imaninmu.
Amin.
Allah ji kan Dr. Aliyu, yanzu ya wuce Dr. Professor ne.
Na.
Sai da ya zo ya kalli fiskokin matasa ya ce, kai, Allah mun gode ma da wannan matasa, amma ina tausayin ku, ina tausayin kai, ina tausaya muku zamiya. Shi kenan gama lacca, ya ce ya ishe shi. To mallam da za ka ɗauki magana, magana ce ta filosofa. Zamewa yanzu nan kana ibada ɗan kaɗan ma da za ka zame. Ka dubi dai ka sa farin kaya, ka zame a kwata. Ƙarshe idan ka zame ka faɗi sai ka kifa. In ka tashi sai dai wani ba kai ba. In Allah ya sa kana da rabo ne, shi ne za ka ja jiki, ka ja jiki, ka koma lungu. To amma maganar ka bayyana jama'a ba ta taso ba. Ja jiki ka koma lungu. A same ka kuka kake. Mutuncinka Allah ya tozarta ka a duniya, kila zai tozarta ka a lahira. Tun daga duniya Allah ya tozarta ka, kayi zai wahala lahira maka samu rufin asiri. Sai dai ka koma lungu ka gama kuka, ka kama neman yadda Allah. Allah bashi inda rabo kila mai yiwuwa ne wa ma huwa inda Allah bi aziz. Daga an ji an ɗauko ka lungu. Ana ɗauko ka lungu ka nuna laifinka, ga fa abin da kai.
Gafa abin da na ni ina sanan ko kun manta. Ka dubi Annabi Yusuf. Sharri aka yi masa. Shekararsa bid'a wani abu a kurkuku. Amma ran da aka je aka ce a fito da shi, zai fito gaban sarki ya ci gaba da aikace ka a ce a jefa ma balun niswa. Je ku nemo abubuwan da suka auku tsakanina da matan nan. Tunda abin da ya gudana ya gudana tsakanin, menene ake ciki? Don ba zai fito ba a sake ta ga shi nan ya dawo, ga shi nan ya dawo. In kai abu bai mantuwa. Sai aka ce eh to, sai aka je ku aka nemo su. Ku yaya mushkila tsakaninku? Yusuf alaihi salatu wassalam. Shugaban tasu ta ce gaskiya ta Allah mun zalunce shi. Yanzu kam zan faɗi gaskiya. Ɗan talokin nan ba mu same shi da karkata zuwa gare mu ba. Ita ce ta neme shi da kanta. To kai Yusufu ne? Wata rana da za a zo a yi maka haka, to sai kai ƙoƙari tun da martabar ka ba ta kai irin nashi ba, ka yi kaffa kaffa kada abin ya kai ga kaɓaci. Ta ce duk abin da zai wurga ka a shubuha, ka fidda kanka daga ciki. Sai dai amma fa haɗi da roƙon Allah. Wannan kenan. Mata ala dalali. Wani topic ɗin. Wannan kam ya cika akan batan. Fasarakhat sarkhatan. La an wuce wannan. Wa yurwa anna rajulan allaka bi shakhsin. Labari ya zo mana wani mutum wanda soyayyansa ta rataya ga wani. Ɗan alfasha ne. Wa ahabbahu, ya so wancan ɗin irin wani so. Fatamanna anhu, shi kuma wancan ɗin ya ƙi. Ya gano ga abin da yake nema da shi. Washtadda nifarahu, ya nuna ƙinsa, ya ƙi in ya gan shauri ba ya dama je wurin ɗin. Kada wani tsautsayi ya auku. Fashtadda talaful ya'asi, fashtadda ainihin talaful ba'asi ila an lazima firasha. Ainihin menene ma? Fashtadda kome? Eh? Talaful ba'isi, haka ne. Ainihin halakan wannan wanda shiga cikin wasu alba'isi, wannan mai soyayyan din. Ainihin tsanani. Kullum ina son wancan bai same shi ba, haramewa yake, damuwa yake shiga, me yake shiga, ila Allah zimal firasha. Sai da ta kai ɗan talokin nan ya lizimci gida ya kwanta ba lafiya, kuma ba wani ciwo ne ba, wancan da yake so ne bai samu ba. Falam tazalil wasa'ita, kawalai sharrin halitta. Masu shiga tsakani ba su gushe ba, suna kaiwa suna komowa tsakaninsu, tamshi bainahuma hatta wa adabi an ya'udahu. Wane wannan ɗan taluki, in fa baka je ba saboda son ka da yake, ka je ka gaishe shi, ku gaisa kawai, ka je ka dubo shi. Ya ce dai to ya yi alkawari zai je dubo shi. Ba abun mamaki na makila da alaƙa tsakanin su ma. Fa ukhbira bi dhalika, aka ba shi labari to wane zai zo duba ka. Fa fariha washtadda farahuhu wa sururuhu. Murna ta yi masa tsanani. Wanjala anhu ba'du ma kana yajiduhu. Irin damuwan da yake ciki, ciwon da yake ciki, duk ya yaye daga gare shi. Falamma kana fi ba'd tariqi, wannan yaro da ya taso yana kan hanyar zuwa dubo shi ɗin nan, kai raja. Zuciyarsa bata bashi ba, ransa bata bashi, ya ce kaga dan talukin nan ban san tsautsayin da zai kasance ba. Ya ce ba za ni ba. Wa qala wallahi la adkhulu madkhala raibati, ba zan shiga ba wurin tuhumta. Wala a'ridu bi nafsi, Ban wurga kaina lima waqi'i tuhami wurin tuhumta. Fa akhbara bi dhalika al-ba'is, aka ce ai ya koma al-miskin, fa saqata fi yadihi, komai nashi ya rushe. Wa raja'a, ya tashi ya koma ila aswa ma kana bihi, mafi munin yadda yake. Wa badat alamatul mauti, sai ga alamomin mutuwa ta bayyana masa. Ciwon soyayyen nan na nema ya zama ajalinsa. Wa amaratihi alaihi. Qala rawi fa sami'tuhu yaqulu. Mai riwaya ya ce na ji yana cewa wa huwa fi tilkal hal. Salamun ya rahatal alili wa barda dhalika dana fi nahili. Ridaka ashha ila fuadi min rahmatil khaliqil jalili. Salam. Gaishe ka. Ya rahatal alili. Ya mai warkar da mara lafiya. Jin daɗi mara lafiya. Wa bar da zalika danafi. Sanyin wannan mara lafiya annahili ramamme. Ridaka ashha. Yardanka ya fi daɗi a wurina ila fu'adi daga min rahmatul khaliqil jal, daga rahamar Allah. Shi wancan ɗin can ya yadda da ya fi masa rahamar Allah. Qala mai jinya shi fa qultu lahu ya fulan wane ittaqillaha ta'ala. Fa qala qad kana ma kana. Yace to ai ba yadda zan yi, abin da ya kasance ya riga ya kasance. Fa qumtu anhu, ina tashi na bar inda yake. Fama jawastu baba darihi, ban wuce ƙofar gidansu ba hatta sami ito sai hatal maut. Na ji gidan an fashe da kuka ya cika, qad mata alaihi. Fa na'udhu billahi min su'il aqibati wa shu'umil khatimati. Nan ku duba mata ala dalali. Mata ala dalali. Yana aukuwa ga 'yan luwaɗi, yana aukuwa ga masu neman mata. Musamman wanda ya tsinci kansa cikin musifan yara. Musifan yara. Hai isa wato ɗaya daga cikin haɗarin karantarwa kenan. Ɗaya daga cikin mahalakar karantarwa. Hai isa 'yan hadda-haddan nan sai kun yi hattara. 'Yan hadda-haddan nan, 'yan hadda-haddan nan. Sai yi hattara. Ka aje wajen neman ƙur'ani a rasa a wani irin wayan abubuwa masu mahimmanci. Wannan mata alal kufuri billah. Shi kuma wancan ya kai ya ridda, ya kafirta da Allah. Yurwa an ruwaito labari annahu kana bi Misra rajulun multaziman masjidan. An yi wani bawan Allah a Masar. Mutumin malizimcin masallaci. Ka daina gani wai don kana masallaci ko wani abu za ka samu abun nan. Shedan kusan ma shedan ya fi jin haushin. Saboda kai ne idan ka tozarta, tozarta ka zai naƙasa musulunci. Tun da shaidan bai damu da yan iskan gari ba. Yar iskar gari, ɗan iskan gari bai dame su ba. Tun da abu ne wanda ke a fili, in ma an ji dariya za a yi. Amma kwakwazo kuwa da kwalala da kwarmato a ce maka kana masallaci abu ya da kai. Ko a ce maka kai malamin makaranta ne. Ko a ce kai mai haddatar da yara ne, mai haddatar da Alkur'ani. Ina tabbatar maka musifar ka ta fi ta kowa girma. Kuma shaidan ya fi son irin ku su dabalbale. Don haka labudda ne ku yi ɗamara. Sai kun yi ɗamara. Ɗamaran kuma faɗa da shaidan na ƙwaƙwalwa wajen mu'amala.
Nesa da su. Nesa da su. Wata musiba ce ta zama dole da yadda za a yi da zai kai karantar wannan ba ta halatta ba. Shi wannan karantarwa ai kaga ka dubi musibar, har yanzu babu wata mace da ta buɗe makaranta mai haddatar da mata. Babu. In ka je ka bibiya za a gani ba maddaciya ce ba. In ma ta buɗe makarantar haddan ba maddaciya ce ba, dole samari ne za ta ɗebi. Ma nisa da wata tsohuwa can ta buɗe makarantar hadda, to wa mai haddatarwa? Ba samari ne ba? Samari na su za su zauna su ci gaba da zama tsakanin wannan 'yan matan? Ai Allah ya sauke. An haɗa wuta da atafa. Wuta da atafa. Kuma wannan al'amarin bai fa ɓuya. Inda malam ɗan jahiliya ma fa faɗi wannan magana ce kai an rubuta shi daga cikin abin da sa aka ba shi martaban bijimi a waƙa wannan kalman. Yace kai duk inda ka kai da ɓoye-ɓoyen al'amura zai bayyana. Wannan baitin ne ya yi waƙa ta fi dubu, amma baitin da jahiliya suka kalla suka ba shi girma aka kai shi martaban bijimi fahal. Martaba ce a waƙa. Hatta kai ka kai matsayin an ce maka bijimi, ba haka kawai za ka duba wanda ke so ka ce masa bijimi. A kama a ne ba ka kallon mutumin da ke so ka ce doktor. Ko ka ce doktor ya da kalle ka haka. Akwai masu ba da doktora. In ba su suka baka ba, kai ba doktora ba ne ba. Duk inda karatun ka kai, in karatun ka ya kai duk inda kai, in ba su suka taru suka baka ba, bai yi ba. Duk inda ka kai da ɓoɓɓoyewa, kai kana ga gwani ne kai, kai ka san yadda za ka yi harkokinka. Kai ne ka sani yadda kake da wayo, Allah ya ba wasu irin wayonka, kila ma ninki. So da kana wannan yana nan a masallaci, kuma ba masallaci kada mai kiran sallah ne. Wa alaihi baha'ul ibada, akwai alamomin bautan Allah tare da shi, wa anwaru ta'a. Fataraqqa yawman al manabira, rannan manara ta kai, rannan ya hau kan hasumiya. Ala adatihi lil adani. Wa kana tahta al manara, a ƙarƙashin wannan manaran hasumiyan masallacin darul lin nasarani, akwai gidan wani kirista zimmi, kafirin amana ne. Fattala fiha, sai ya masifa idonsa, kha'inatul ayuni. Put idon nan sai ya saci ganin cikin gidan nan. Malam fara'a ibnata sahibid dari. Ya ga ƴar mai gidan nan fa ya haukace. Faftata biha. Shedan yana zuwa ya ɗauki hotonta kawai ya wurga cikin zuciyarsa. Wata rakal adana. Kai, ba zai iya kira sallah nan ba. Wannan sai ba kira sallah. Wannan zala ilaiha, ya sauka wajenta. Wa dakhala dara, ya shigo. Fa qala lahu ma sha'anuka ma turidu. Me lamarinka? Ƙarshen ta mata ce baba. Me kake so? Qalat a anti uridu. Ke nake so, ke ne kawo ni. Fa qala limadha? Qala laha qad salabti hubbi. Kin fisgi sona. Wa akasti bi majami'i qalbi. Kin riƙe min zuciyata, kin tsaya min a zuci. Qalat la ujibuka ila riba. Ni ba zan amsa maka daga ta'adi ba, barna ba, bana zina. Qala laha atazawwajuki, auren ki nake son yi. Qala lahu anta muslim wa ana nasraniyya. Kai musulmi ne kirista. Wa abi la yuzawwijuni minka. Babana bai taɓa baka ne. Bayar da ni wa kai kenan ko? Yau ka duba. Abun mamaki. Har kirista ba ta saɓa wa babanta. Ko? Mijin da babanta ya zaɓa mata shine miji.
Amma wanda babanta bai zaɓa mata ba, ba miji ba ne ba. Kirista. Ka sake Kirista. Kirista ba ta saba babanta. Saboda haka nan ta kalle shi ta ce babu yadda za a yi babana ya aurar da ni gare ka. Saboda ka daina ma wahala. Qala laha, ya ce haba, atanassaru.
Inna lillahi.
Zan zama Kirista. Ai ma la na fi zalika la ibra aw la ibarati. Akwai wa'azuzzuka ga mai hankali. Sai dai wani lokaci me yake cewa la ruha liman tunani. Laqad asma'ata launa dai ta hayyan. Ka karantar da mutane, ka je da su inda kana da magana da masu rai ne. Lakin la ruha liman tunani. Babu rayuwa ga wanda kake magana da su. Jin kaɗai ake. Jin ka ake. Jin ka ake, amma ba ana an je ka an fahimce ka, amma ba za a bi ka ba. Ba za a bi abin da kace ba. To malam, mutum ya zauna wurin ka karatun kawai, shi abin da ke gaban shi shi za ka faɗi, in ba ka faɗi abin da yake so ba shi kenan ba kai karatu ba. Hai ko ka daɗe a tasha. Hai ce a tanassa. Qalat in fa'alta af'al. Auren na addini za a yi har za ka zama Kirista da tsufan nan na ka zan aure ka. Tana faɗa, tana aiki wa addininta. Mutumin nan fata nasara sai zama Kirista. Liyatazawwajaha. Wa aqama ma'ahum, ya zauna fi dare a gidan. Shikenan ya zama shi a sa masa abinci ya ci, ya koma yana me zai je ya karya kaddarorinsa, yanzu ya zama Kirista, za a kai shi inda za a kai shi. Falamma kana fi asna'i dhalika al-yawm, ana nan, ana nan a wannan ne raqa ila satahi, ya hau sama kan bene. Kana fi dar fasaqata famata, ya faɗo ya mutu. Wa huwa ani fala huwa menene? Subhanallah. Famata fala huwa bidinihi faza. Kai karatun wannan kasa karanta wuri. Shi bai yi nasara da addininsa ba, wala huwa biha nala, ita kuma bai same ta ba. Ya mutu kafiri kuma taɓawan ma da zai taɓa bai ɗanɗana ba. Wannan ya mai hankali. Kullum abin da kake kallo, ka tsaya ka kalli Allah, ka tsaya ka kalli addinin Allah, ka tsaya ka tsare addininka. In kuma ka ce ba haka ba, ba matsala. Amma mutane sun riga sun jiyar da kai, ko da baka dare kai matacce ne, ko da baki dare ke matacciya ce. Fa na'udhu billahi thumma na'udhu billahi min su'il aqibati wa su'il khatima. Allah ka tsare mu daga mummunan khatima.
Amin.
Qala Rabi' bunu Shigora bunu Ma'bad al-Juhani rahimahullah.
Amin.
Wa kana abidan bil Basra. Shi wani mai bautan Allah ne a Basra. Adarakatin nasu bisham ko me adaraktu nasa bisham, na samu mutane a Sham. Wa qila li rajulin ya fulano qul, ya ce adaraktu nasa bisham. Wa qila lirrajuli, an cewa wani mutum ya fulan qul la ilaha illallah. Qala ashrib wasqini, ruwa shayar da ni. Wa qila li rajulin shayar da ni, ashrib waskari, sha ka bani. Yaran su waye? Mashaya. Ka miƙa ce kurɓa, haka ake juyawa da kofi. Shi fa da za ce masa ce la ilaha illallah, ce sha ka miƙo min. Wakila li rajulin bil ahwazi, shi kuma ya fulano qul la ilaha illallah. Faja'ala yaqul da yazda da wasda kalma uku. Tafsiruhu farisanci ne, fassararsa shine ashara, Shine da. Ahada ashara yazda. Isna ashara shine da wasda. Mana kawai misali a ce wannan kamar ina wurin sai da kaya ne, ɗan kasuwa ne. 10,000, 11,000, 12,000. Goma goma, sha ɗai ɗai, sha biyu biyu. Haka yake faɗi. Ita ce kalmar shahadarsa. Neman kuɗi. Da haka ya cika. Kana hadha rajulu min ahli al-amali wa diwani. Wannan mutum yana daga cikin ma'aikata. Fagalaba alaihi al-hisab. Ƙididdiga ta rinjaye shi wal mizan. ذكر هذا التفسير أبو ذكر هذا التفسير وأن فسر أبو محمد عبد الحق.
Akramakallah.
نعم.
Wannan ya yi daidai da wannan ayan kenan, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya.
Eh, to wancan ai kaga ai wannan ba mu'mina ne ba. Sai dai ka ai kai ka akasa ta. To wannan kaga duma duniya. Wannan an akasa ta yadda aka tabbatar da mu'mina haka ake tabbatar da fasiki akan fasikancinsa. Dan duniya akan duniyarsa.
Kan aya.
Eh?
Illallahu.
Yadillu wato sai dai ƙarshen. To haka nan abin nan.
Akramakallahu.
Eh.
Wannan hatsarin ba ma kawai na malamai masu, na ce hatsarin da aka karanta ba na masu karantarwa ba ne kawai, hatta masu sana'o'in nan namu.
Eh? To masu sana'o'i ma.
Akwai hatsarori ma.
Ma gaskiya ne, tun da galiban nan kila kafin to sai za ka iske suna hulɗa da 'ya'ya manya ne.
Akwai hatsarori. Musamman akwai yankin da in aka ce
Dai tun da har gida za a kai shi, habawa ne kai min kaza. In ka je suna magana da ƙasar abokan wasa.
gaskiya in dai mutum.
Za a kai shi har cikin gida ya ɗauko hoto. Yan kasuwa wannan mujali su sa faɗi nasu. Ma'aikatan gwamnati sun san nasu. Dan dai wannan ai galiba ne an fi ganin mutumin kirki wanda ya tsira mai karantar da Alƙur'ani kuma ya fi shiga haɗari. Mutumin kirki wanda yake zaune ana ga ya sha mai karantar da addini kullum yana musu wa'azi, yana tsamman shi ne ake tsammanin mutumin kirki. Amma ma'aikacin gwamnati kawai dama kallon biyu abu ake masa. Ɗan kasuwa mai sayar da kayan mata kawai ana musu kallon dama can har can aka yi. Amma kaga wanda ake ganin liman. Yanzu nan a dinga yi a zagayo a same ka, ina so in ganka, ainihin babana ai kaza kaza kaza, mijina kaza kaza, mai gidanmu kaza kaza. Ƙarshen ta har tausayi ya ɗauke ka. A wayi gari mutum na bal'amu ya same shi. Galibin ba tausayi kan kwashi mutum ba. Su ko sun iya makircin da sun iya kuka a inda ba iya kuka, sun iya mammalkwaɗa magana. A galabiya dai wanda ya zauna a duniya ya san sharrin mutum, yadda iya sassarƙa magana ya juya ta, mala ya miƙa ma ita, sai ka yi nisa ka tarar ba haka take ba magana. Sarƙa ta aka yi da niyya aka yi wata.
Assalamu alaikum. Malam, wannan mutumin da ya cika, wannan mutumin da ya cika na ƙarshen nan
Eh? Na ƙarshen na mai kiran sallah.
ba a wajen hatsarin nan cewa 11 ɗin
Eh? Me ce?
Lissafi.
mai lissafi, mai
Eh?
Ɗan kasuwa mai lissafin kuɗi.
lissafin.
Eh, mai lissafin kuɗi, eh.
Malam, wannan ya nuna cewa wannan abun shi ne ya fi tasiri a cikin ransa.
Eh, a cikin ransa haka yake.
Mu kuma gaskiya muna da kwatankwacin irin namu. Duk mutumin da ya nisanci ayyuka na mutane da yawa
Eh, na ayyukan mutane.
wani lokaci har kwana yake da waɗannan ayyuka.
Da lissafin ayyukan ɗin.
Sannan kuma wannan daga cikin hatsarin kuma hatta mutum yana sallah wannan abun sai ya faɗo masa.
A ai maganar ne ma ke zuwa ina magana hatta mutum yana cikin sallah abin zai faru. Haka yake kusan dai kamar yadda na faɗi ne, kusan za ka faɗi layinka da wa'inda ke tare da ka, amma saura kowa ya san layinsa. Sana'o'i dole kana cike kana tunanin wannan ya gudu maka da kuɗi, wancan kuma gashi ya zo ya yi kaza.
Tsautsayi kila ka je ka karɓo kuɗin wancan baka ci ba baka sha ba sun watsa. Kuma su dole ana neman aikin ka tunda irin wannan musiban shaidan zai matsa ka ta nan kai mutumin kirki ne. Wani wurin shaidan ya sa in an karɓo kuɗin wani tsautsayi faɗa masu. A wayi gari yanzu kana neman yadda za a yi abu ba dama.
Kuma abin tsoro kada mutum kuma wannan yayi tasiri lokacin cikawa ya mutum zai yi.
Ba na ji fa abin da kake.
Na ce kada wannan ya zo yanda yake tasiri a rayuwar mutum gaba ɗaya, kada lokacin mutum ya zo cikawa
Eh. Ai tsinci wannan da mutum. Ai isa muka karanta ba isa muka tsaya muna lubaji wata shi ba. Ai shi dole me ya kawo mu. Da dama mutane suna da masallacin zuwa suna da mai suka tsallaka ce muna son mu ji wannan abu mu ji ƙarshen sa. Me ye dalilin da ya sa ma muka ce da muka karanta ce kun ga mu yi littafi na yanzu. Kada mu bar shi sai baɗi. A ƙa'ida akwai wasu kwanuka da za mu ɗauka in muka gama su ce to yanzu goron sallah ya ƙare an koma asali, amma wannan bana muka ce kaga kila mutum ba zai je baɗin nan ba. Baɗin nan mai yiwuwa ba za mu je ba, to ƙwanda mu rage na rage mu ji ko meye a ciki, in akwai abin koyi mu koyi da shi, in abin da za mu iya mu je mu tsintsinta mai aiki da shi. Shi ne dalilin mu tsaya mu karanta, ba mai lissafi ba. Kowa dole ya nemi inda yake makala makala ya kalli haɗarorin nan. Zai iya yiwuwa za a samu haɗarin da ba a rubuta shi a littafin nan ba. Haɗarin ba wanda ba a rubuta su a littafin ba, ko shi ina jin da zai rubuta abin da ya sani littafin bai iya sayuwa don zai zama mai yawa. Don haka nan kowa kawai sai yi wa kansa ƙiyasi. Ba inda aka saki bayani zai iya wa duk bayanin da aka yi ba shafo naka ba. To kuma naka ma na ciki. Kuma dai ni dai kawai lamari na abun ya kai ni ƙarshe ban iya motsi sai dai mu yi du'a'i. Amma fa haɗe da aiki. Mu ci gaba da fafata aiki muna nema Allah ya taimake mu. Amma don da yake ganin shi bai ciki, shi ya take nasa, ya rufe idonsa, wallahi ba wawa kamar shi. Ko kuma wanda yake ganin shi ba a gan shi ba, shi ba a san da shi ba. Akwai wanda ya fiye shi na ganin to me wannan? Wannan kuma me shi? Musamman mata. To me in an yi haka sai me? Me a ciki? Ba wani ya yi ninkin wannan ba. To zai iya wanda ya ninkin wancan Allah ya gafarta masa, amma kai naka da kai da gadara Allah ba zai gafarta maka ba. Domin menene kai har akwai izza me kai? Tun daga wancan masu ninki. To masu ninki suna nadama akan abin da suka yi. Kila Allah ya gafarta musu. Kai ko da kare da naka Allah ya kama ka da shi. Mata ala qawli zur. Ya mutu akan maganan ƙarya. Ya mutu akan ƙarya za a ce. Wa hadha shab waqa'at lahu haditha mur'iba. Wata hadisa ta same shi mai tada hankali. Wa huwa bi dakhili sayyaratihi. Shi ma dai na cikin motarsa. Wato wa'annan masu faɗuwa a mota, masu faɗuwa a mota. Sai isa gaskiya likitoci suna ganin abin da suke gani. Amma yana da kyau irin abubuwan da suka auku haƙiƙai haƙiƙai su dinga ɗan rubutawa. Ko ɗan jifa jifa masu mahimmancin mun faɗakar da junanmu da su. Ya iya zame mana wa'azi. Domin ƙwanda ka wa'azu da wani da kai ka zama abin wa'azi. Kada ka bari irin abin da ya samu wani ya same ka. Wa huwa bi dakhil sayyaratihi haythu dakhala bi sayyaratihi fi ukhra, inda ya tura motarsa cikin wata. Ba irin guje-gujen nan da ake ba. Sai ka tada mutum ya bi mota ta baya surna na kan motarsa can ciki. Ba ma ta gaba ba ta taka shi, ba ta gefe ba, hancin ya tura cikin wata. Wa usiba isabatal maut. Tunda wannan karfen da ana kana ganin sa kama abin banza kokol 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 kokol, oh moto ya wuce wannan ya wuce ya sai kaga da wani abu ya auku.
Wannan ya kaɓo shi ta nan, wannan kuma ya take shi ta nan, tunda kowa a guje yake. Ga ƙaton mota a tsakani, ga wannan na bi. Wancan na ture hancinta, wannan kuma ta kai zai bi. Wanda ba muna maganar tuƙi ba ne ba. Fa usiba isabatal maut. Fadana minhu ahadun nasi, ɗaya daga cikin mutane ya matsa kusa kusa da shi, lamma ra'a ma bihi. Wa qala lahu qul la ilaha illa Allah. Fa qala hal ra'a al-hubba sukara mithlana? Kamar na bayan can aka maimaita. Shin masu soyayya sun taɓa ganin bugaggu a soyayya irinmu? Kai soyayya mu ta kai soyayya. ثم مات على ذلك والعياذ بالله من سوء الخاتمة وشؤم العاقبة. فتن بالمرأة حتى مات. Ko futina bil mar'a. Za mu ganda ya ciki ya fitinu da mace har ya mutu, futina din ne ma. Shi kuma wannan wani ne har ya mutu, shi bai abun nan ɗinta ba, kuma ainihin ya riga ta mutuwa. Wa qala Rabi' qila li rajulin hahuna bil Basra, an ce akwai wani mutum a nan a Basra, ayin bil Basra, ya fulan qul la ilaha illallah. Aka ce wani ka ce la ilaha illallah. Faja'ala yaqulu ya rubba qa'ilatin yawman wa qad lagibat aina tariqu ila hammam min jabi. Kawai abin da ya tashi Baharul Basiri shirya waƙa sai na cewa ya rubba qa'ila, akwai da dama na sha gani mai cewa wa kada lagibat, ta wahala tana aina tariqu ila hammam min jab, ina hanyar hammam. Hammam wani hotel ne. Ita yarinya tana neman wannan hotel ɗin, ta kewaya ta kewaya ta gaji bata gano wurin ba, sai ta faɗa wani mugun mutum. Kamar yadda labarin zai zo mana, ya nuna mata gidansu, gidansa. To gidansa, design gidansa ɗin ya so ya kama da hotel ɗin. Sai ta shiga, abin da akwai abu. قال الفقيه أبو بكر أحمد بن سليمان بن الحسن النجار: هذا رجل، wannan wani mutum ne, قد استدلته امرأة, wata yarinya ta neme shi, ta tambaye shi ila hammam, wancan hotel ɗin. Fadallaha ila manzilihi, sai ya nuna mata gidan shi. Fakala zalika, ainihin shi ya faɗi wancan baiti inda al-maut. Wa zakara Abu Muhammad Abdul Haqqi hadhihi al-hikaya fi kitab al-aqibati lahu. Mun yi shi a cikin Adda wa Dawa. Faqala wa hadha al-kalamu lahu qissa. Wannan labarin wannan mutum wanda ya mutu da wancan baiti yana da labari. Asalin labarin wa zalika anna rajulan kana waqi'an bi iza'i darihi, kaman waqifan, yana tsaye amma ya a kuɗin ma zai ya ɗauka, yana ƙofar gidan shi. Wa kana babuhu yashbihu babu hammam, gidansa yayi kama da wannan hotel ɗin. Famarrat bihi jariya laha manzar, wata yarinya ta zo ta wuce shi tana da ban sha'awa. Wa hiya taqulu aina tariq ila hammam min jab? Bawan Allah, ina hanyar hammam min jab? Fa qala laha hadha hammam min jab, ai kin zo ga gidan nan, gashi nan. Wa ashara ila darihi. Fa dakhalat ad-dara, ta shiga gida tunda an san hotel ne. Wa dakhala wara'aha. Falamma ra'at nafsaha ma'ahu, da ta tsinci kanta tare da shi fi darihi, wa laysa bi hammam, ba hammamu ba ne ba, alimat annahu khada'a, ta gano ya yaudare ta ne. Fa azharat lahu al-bashara, sai ta nuna masa murnan hakan, wal farha bi ijtima'ihima ma'ahu ala tilka al-khalwa wa fi tilka ad-dar. Wa qala lahu Halla ataita lana bi shay'in, mai gida ai da ka zo mana da dan wani abu. Ta gaji tana neman abinci. Yasluhu ma'ana. Ma nutayyibu bihi aishana, wanda za mu gyara rayuwarmu. Wa taqirra bihi a'yunana. Fa qala laha as-sa'a, awa ɗaya. Bani awa ɗaya. Atiki bi kulli ma turidini, zan zo miki da duk abin da kike buƙata. Wa bi kulli ma tashtahina, da abin da kike sha'awa. Fa kharaja wa tarakaha. Nan ya fita ya batta gidan fiddari. Tunda ai ba wani damuwa, ita ma kanta tana nuna ta yi sa'a. Wa lam yaqfilha wa tarakaha mahalula ala haliha, ya batta nan a matsayinta. Wa madha. Fa akhadha ma yasluhu lahu, ma ta yassayo sai ya saye. Wa raja'a wa dakala dara, ya shiga gida, fa wajadaha qad kharajat, ta sulle. Wa dhahaba yabhathu anha, nan ne fa ya fita yana neman ta, ya haukace. Wala yajid laha asaran, ko sawun inda ta yi bai gani ba. Fahama rajulu biha, mutumin nan ya haukace ya ruɗe da ita. Wa akthara dhikra laha, ya yawaita ambatonta, wal jaza alaiha. Wa ja'ala yamshi fi tarqi, ya dinga yawo titi titi, kwararo kwararo, wal azikka. Wa huwa yaqulu: ya rubba qa'ilatin yawman wa qad lagibat, aina at-tariqu ila hammami min jabi. Wa idha bi jariyatin tujawibuhu min taqin. Wataran kawai sai ga wata yarinya a wani wundo can sama, sai ta amsa masa da sigar wannan baitin. Wa hiya taqulu: halla ja'alta laha lamma dhafirta biha hirzan ala dari aw quflan ala babi. Halla ja'alta laha, don me baka sanya mata kwado ba, lamma zafirta biha? Ka yi tsintuwa, ka yi sa ka samu, ai da sai ka sa ka kulle, hirzan, ka sa tsaro, alal dari, aw qufulan, ko kwado, alal babi. Inda zai duba ashe ita ce, amma kuma tana gidansu. Faza da haimanahu, ya sake ruɗewa, washtadda haijanahu. Walam yazal kadhalika hatta kana min amrihi, har ya zama ƙarshen rayuwansa ma zukira. Fa na'udhu billahi min al-mihani wal fitani wa su'il khatima. Walaula khashyatul itala, shi ma ce in banda ba don tsoron kada in tsawaita magana ba, la zakartu mazidan, da na kawo ƙari min siyarihim, wa'annan yan sufulul himma. Ridwanullahi ainihin alaihim, fa a dai to mutanen kirki kenan, na rayuwar mutanen kirki. Ridwanullahi alaihim, fa inna fi siyarihim tazkiyatu lin nufusi. A rayuwar wa'ancan magabata akwai tsarkake rai. Wa akhtimu qawli bi qawli al-qa'ili: wala in fatani min an-nas ath-thana' al-jamila fil ajilati, fa hasbi ma arju min ath-thawab al-jazil fil akhirati, wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wala in fatani ath-thana' al-jamili, in kyakkyawan yabo ya kubuce min daga cikin mutane, fil ajilati, fa hasbi, ya ishe ni, ma arju, abuna nake fata, min athawabi, na lada mai yawa a lahira. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ashu wa ukhti'u ma lam yahmini, wa ma ubarri'u nafsi, innani basharu. Nakan manta, nakan yi kuskure, in dai ba Allah ne ya tsare ni ba. Wa ma ubarri'u nafsi, ban kuɓutar da raina, innani basharun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Katabahu Abu Umar Muhammad bin Abdul Malik Az-Zagabi, rahimahullahu wa hafizahu. Wannan shine ƙarshen littafin. Alhamdulillah.
Buƙatar ƙarin bayani akan salatul
Salatu ne?
Raga'ib.
To ai.
Da matsayinta.
To gaba ɗaya karatun da muka yi ba na fila a ciki, ba salatar raka yi ne ba. Wannan kenan shi mai tambayan fi wadin karatun na wani ɓangare daban. Gaba ɗaya shi kila mai tambaya bai ma san me ake cewa ba. To wani abu ne da ke zuciyarsa daban. Kusan irin wannan da in an yi karatu an gama sai kaga an rusa karatu. Tun farko abin da muke magana masu himma. Wannan ka dawo bayan sallah za a ɗora karatu, sauran karance-karance duk za ka ji ko menene ba. Kamar yanzu wannan asalin goron sallah, ma'ana masu himma yadda za mu zama mutane, ba yadda za mu zama 'yan gaddama ba, ba yadda za mu zama 'yan kaza ba, kowane wuri da maudu'insa. Kamar misalin ne wanda ya jarabtu da aure. In an yi magana aƙida an gama ce mai hukunci na saki matata. Ana magana aƙida an gama ce azumi na, na sha ruwa da mantuwa mai hukuncinsa. Littafi ba muka karanta, kowane maudu'i na da shi. Kenta da tambayar matacciya ce ba ta da rai. Tambaya mai rai a san tana da alaƙa da littafi. Amma wannan tambaya ne maganan bidiyoyi da ba bidiyoyi ba, ba shi ake magana ba. Kila ana iya sa goron sallah bidi'a kawai. Saboda ka bata da mahalli, ta saɓa wa madarasa, ta saɓa wa abin da ke nema. Kusan gaba ɗaya wannan tambayan bai kaman ma bai ma san inda aka kenta da baki ne. Ni ba ana kallon fiskan kan kai tambaya ce ni ba ko ne, shikenan sai a duba ka yi kaza. Wannan ta fita motsi ta gaba ɗaya ba tare da karatun yake ba. Karatun na jam shi na jam. Na'am.
Ce karatun ƙarshen nan.
To bari mu ji na biyu.
Don Allah mu matasa muna buƙatar malam ya sa mu cikin addu'a wai sharrin Malam ya sa mu cikin addu'a wai sharrin wannan zamanin.
Malam? Yawwa, ta gana shine maudu. Yawwa, to Allah ta'ala a ƙa'ida bai kamata ce to kaga gaskiya duk gaba ɗaya mu gyara mu roƙi Allah. Bayan Allah sun nuna mana a wancan goron sallah, to mu gyara mu roƙi Allah. In muka gyara Allah zai karɓi roƙonmu. Amma kullum na sa ku ce du'a'i kamar yadda nake so kusa da cikin du'a'i Allah ya tsare mu daga wannan masifa wannan zamani. Mun yi dogon tafiya ga mu ga kabari mu zami. An yi dogon tafiya, mun ci tafiya, ku da saura, amma mutuwa ba a nan take ba, yana iya yaro ya mutu. Allah ta'ala shirye mu gaba ɗaya, Allah kuma ya tsare mu gaba ɗaya daga zamiya. Na'am.
Kamar na ce ƙarshen karatun da aka yi akan wannan surori yana nuna mana akan mu yi hattara da abu guda biyu kenan. Mata da kuɗi.
Dama haka yake. Ka ƙara akwai na uku rai, akwai na huɗu hawa. Haka hudun nan to mazamiya ce. Mata kusan kuɗi za a ce duniya, tunda kuɗi duniya ne. Sannan kuma ka ƙara da rai, al'amaratu bisu. Daga nan mai ɗaya shaiɗan, an faɗi hawa ko hawa, shaiɗan hawa, mata duniya, ko duniya ta haɗa mata a ciki. Sai rai, formular da in aka ce duniya mata na ciki, kuɗi na ciki, abu guda ɗaya ne. A shi ne ainihin duniya. Na biyunsu shi ne rai, masharranciya. Na ukunsu shi ne hawa. Na huɗunsu gogon shaiɗan. To waɗannan su ne tushen masifu, su ne tushen ‘yan fashi wancan ya sai tara rasuwa. Kaga da kuɗi da mata da me duk duniya ce. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى.
وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.